Inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Doctor, ya mutu ko?
Sai da na yi ƙoƙari in hana ki wannan tafiya, amma abin ya gagara.
Doctor, na rantse da Allah, wallahi tallahi ba da gangan na kaɗe shi ba. Shi da kanshi ya kawo kanshi har abin ya faru. Wallahi ban kaɗe shi da gangan ba, doctor.
Bai mutu ba, ki kwantar da hankalinki. Sai dai ya kai level ɗin da fuskan shi ta yi damage, kwata-kwata ba za ta gyaru ba.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hankalinki.
Kai!
Daina tada hankali.
Doctor, ni ne na kaɗe shi ba. Ni na kaɗe shi, doctor.
Wa alaikum salam.
Dakta, barka dai.
Ya barka dai.
Barka dai. Dakta, mun yi iya binciken mun gano yaron nan ba ɗan kowa ba ne. Asali ma ta tsohuwar ta tsince shi har kawai ne ya girma. Yanzu haka mun samu tabbacin ma tsohuwar ta mutu. Haka ne, gaskiya ne. Dukkan binciken da za mu gwada mun gwada cewa yaron nan garari ke kawai a gari da yawo barace barace a bakin dangi.
To yallaɓai, mun gode. Mun gode sosai.
Sai anjima.
Thank you. Thank you, officer. Doctor, da Allah mu je ofisinka mu yi important magana da kai.
Mu je ki. Mu je, mu je, mu je, mu je. Ki kwantar da hankalinki. Ki daina tada hankalinki.
To.
Ina so ka bani Dr. Yakubu, ina so a sauya fuskan yaron nan zuwa fuskan ɗana Mahmud.
Kina ganin wannan yaron da aka kaɗe shi, lahirin ƴan uwansa da danginsa duk gabaki ɗayansu ba wanda ya san halin da yaron yake ciki. Kuma ba kya ganin cewa ta ɓangaren yaron idan aka yi haka akwai cutarwa? Ai an cutar da yaron.
Cutarwa? Ko kuma ceton rayuwar shi, Doctor? Shi fa ba ɗan kowa ba ne. Kuma shi ba kowa ba ne. Well, ban ma san da me zan kira shi ba. Almajiri ko maraya? Idan aihuwansa da wofantar da shi bai zama zalunci ba, to canja masa fuska a lokacin da ya rasa nasa ba zai zama zalunci ba. Doctor, Da ni da mijina mun sha matuƙar wahala kafin mu samu haihuwa. Bayan mun samu, wahalar ba ta ƙare ba. Ba ka ɗaya daga cikin irin mutanen da bacci zai ƙaurace wa idonsu, musamman ma a daidai wannan lokacin da ake ciki.
Ba bacci ba ne ƙaurace mu, ni na ƙaurace wa baccin. Saboda ina da wasu abubuwa da suke damuna akan abubuwan da na rasa a rayuwa. Kowa da irin tashi ƙaddarar, kowa kuma da yadda Allah ke jarabtarsa. Ni kuma tawa ƙaddarar haka ta zo.
Abba Mahmud, ka gode wa Allah. Ka fi mutane da yawa. Wasu ƙoƙari suke su iso inda kake, ba su samu ba. Allah ya azurta ka da abubuwan more rayuwa da yawa. Me ka nema ka rasa a wajen Ubangiji?
Sai abu ɗaya.
Shi ma abu ɗayan ka samu, sai dai ka ce kana buƙatar ƙari. Abba Mahmud, kada ka rufe idonka ka butulce wa Ubangiji. Ka gode masa da azurta ka da ya yi. Sai ya ƙara maka fiye da abin da kake nema yanzu.
Haka ne. Alhamdulillah.
Shi kenan ce dai ka gan shi. Hankalinka ya kwanta? To mu tafi ɗaki.
Duk magana da zaki ya kamata ki gaya min saboda ina so su fara sallah, kuma na fara sallah ban san lokacin zan idar ba.
Ni zan faɗa maka ko kai za ka faɗa min? Ka hana ni kwanciya? To wallahi in ka tada sallar nan ba yanzu za ka idar ba. Kawai ka faɗa min abin da za ka faɗa min dan ni bacci nake ji.
Na lura da hakan. Tafiya ce da mata ta so mun zuwa China. To amma ban san me yasa ba wannan karan sai nake ji kawai ina so in tafi da Mahmud.
Saboda me?
Haka kawai ban san me yasa ba ni ma kawai ina so in tafi da shi.
A'a, Abba Mahmud, da Allah mu daina maganan nan. Mu yi maganan da hankali zai ɗauka. Haka kawai yaron shikenan sai ya tsallake makaranta ya ɗau ƙafa ya fika daga nan har wata uwa duniya China? A'a dan Allah. Kawai kai ka yi tafiyanka ka je. Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Kuma kai ma fasaha ka ci. Amma in ba haka ba wallahi sai na ce ba za ka je ba. Yaushe yaushe ka dawo daga tafiya kuma kake maganan komawa gobe?
To shikenan, na ji na haƙura kafin ni ma a zo a ce an hana ni tafiyar.
Ya dai fi kam.
Bari in yi sallata.
Shikenan sai yaro kuma ya bar karatu ya kama hanya ya tafi China? A'a.
To, wai tafiyar har kwana nawa za ta ɗauka ne?
Eh to gaskiya ban san iya kwanakin da zan yi ba, amma in na tafi za mu yi magana da ke. Kin san yana aikin namu.
To shikenan, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare.
Amma wai yanzu ba za ki mara kiya ba irin zuwa wajen mota?
Kaina ne yake min ciwo.
To shikenan. Sai mun yi waya kenan.
To Allah ya kiyaye, a da lafiya.